بسم الله الرحمن الرحيم. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode wa Allah maɗaukin sarki wanda ya kawo mu wannan wuri mai albarka a wannan lokaci. Yau muke 2 ga watan Aljumada al'akhira, shekara ta 1442 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda huɗubar mu ta ƙunsa yau a dunkule shine kasancewan al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce fiyayyar al'umma. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah ya yabi wannan al'umma saboda kasancewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta. To tunda ya zama shine fiyayyen halitta kuwa, to kuwa shine kuma ya kasance al'ummarsa ita ce ta kasance fiyayyen al'umma daga dukkan al'ummomi da aka halitta kafin mu. Wannan khairiyya ɗin, wannan alkhairin da Allah maɗaukin sarki ya ambata, ya ambata ya fi so surin mashaƙi a cikin Alƙur'ani mai girma. Ala sabilil misal, a cikin harkan ciyarwa, Allah yana cewa, "Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah." A cikin aikin haji, "Wa ma taf'alu min khairin," kun ga ya ce duk abin da kuka aikata na alkhairi, na wani alkhairi, kowane iri ne, ya'lamuhu Allah, Allah ya san shi, Allah ya san wannan abin, saboda haka ba za a tozarta shi ba. Sannan Allah ya ce, "Tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Haka nan Allah maɗaukin sarki ya ce a cikin harkar azumi wajen ciyarwa, ya ce, "Faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah, wa an tasumu khairul lakum." Duk wanda ya yi bayan ya ciyar sai ya ƙara akan abin da aka ce ya ciyar ɗin, to shi ma alkhairi ne gare shi. Allah yake cewa, "Faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun." A cikin wata aya Allah yake cewa, "Wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, inna Allaha bima ta'maluna basir." Ma'ana wannan khairiyya din, kaman kuna ɗaukan hankali na. Ma'ana wannan khairiyya din, wannan alkhairin wanda yake Allah maɗaukin sarki sa wannan al'umma, sai ya sa mana sharaɗi kafin mu same ta, wajibi ne ya zama cewa mun yi abubuwa guda biyu. Ta'muruna bil ma'ruf, ku yi aikata, ku kira zuwa ga aikata alkhairi. Al ma'ruf, wannan al ma'ruf ɗin komai ƙanƙantan shi, idan ka ga mutane sun daina yi, to a yi iya ƙoƙari a ga cewa an yi me, an aikata shi. Ma'ana da'awa fi sabilillahi kenan. Wa tanhauna anil munkar, sa'annan kuma ku hana munanan abubuwa. Munkari wanda shari'a bata yarda da shi ba, al'ada bata yarda da ita ba, duk abin da aka sani wanda kai baka so a maka, to kai ma kakka yi wa wani, kuma a hana masu yi kar su yi irin waɗannan ayyuka. ‘Yan uwa masu albarka, kowa Allah ya ba shi dama ya gudanar da abin da zai iya gudanarwa. An ba mu abubuwa a buɗe. Kowane musulmi daga cikin musulmai akwai wanda zaka ga cewa ya haɗa dukkan waɗannan abubuwan. Zai yi da'awa da dukiyarsa, zai yi da ƙwaƙwalwarsa, zai yi da iliminsa, Zai yi da ƙarfinsa, zai yi da tunaninsa. Wani kuma zai yi da dukiyarsa ne kawai, wani kuma zai yi da ƙarfinsa ne kawai, wani zai yi da tunaninsa ne kawai. Saboda haka kowa da abin da Allah Maɗaukin Sarki ya tsara masa. Amma in muna so mu zama fiyayyun halitta, sai mun koma mun zama masu kira zuwa ga addinin Allah a cikin dukkan halin da muka samu kanmu. Kira zuwa ga addinin Allah bai taƙaita ga malamai da suka ware suka zama shine ayyukansu kawai ba. Duk sana'ar da kake yi, zaka iya kira zuwa ga addinin Allah da wannan sana'a. Kai ɗan kasuwa ne, idan ka zama mai gaskiya, mai riƙon amana, mai tausasa al'umma, wallahi da'awa kake yi. Ma'aikacin gwamnati ne, idan ka zama mai gaskiya, mai riƙon amana, mai tausasa al'umma, da wannan ɗabi'ar da kake yi, da'awa kake yi. Kai manomi ne, in ka zama mai gaskiya wajen mai cika mudu, mai cika buhu, wanda baya sa baya algus, ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya cika dan abin yayi nauyi. Kowane irin sana'a kake yi, zaka iya da'awa da wannan sana'a, ba sai ka ce qala Allahu qala Rasulullahi ba. Wani lokaci da'awarka da ayyukanka ya fi alkhairi, ya fi karɓuwa a wajen al'umma akan da'awanka da baki ka ce Allah ya ce, annabi ya ce. Domin idan ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, sai kuma aka duba aka ga aikinka ya saba abin da kake faɗa, da'awan wargajewa take yi, ba ta da kima. Amma idan ka ja bakin kai shiru, sai aka kana aikin kawai a aikace, sai ka ga mutane suna koyi da kai. Manzan Allah, Allah yake cewa da shi: "Qul hazihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin." Hazihi sabili, hazihi dariqati, hanya ce dodar guda ɗaya tal, wanda yake da'awa, yake kiran mutane amma ala basira, yana kiran mutane zuwa ga Allah da hujjoji da hikima. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Hikiman da zaka yi watakila a wannan zamani ta sha hikiman da aka yi a zamanin baya. Hikiman da za a zo da ita nan gaba ta sha bamban hikiman da zaka yi. Hikiman da zaka kira ahalil kitabi, al-yahudu wan nasara, ya sha bamban da yadda zaka yi ka kirawo majusa masu bautan wuta. Hikimar da zaka kirawo mai saban Allah musulmi ya sha bamban da hikimar da zaka bi ka shiryar da wanda yake wato ɗan bid'a ne amma musulmi ne. Kenan kowanne da mahallinsa, kowanne da bigiransa. Abin da ka yi a wani wurin, in ka je wani wurin sai kuma ka canja. Yau baka gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo ya tambaye shi, ya ce: "Ya Rasulallahi, ina azumi, amma in zan fita zan iya sumbatar matata?" Manzon Allah ya ce: "Eh, ba komai, ka sumbace ta." An tashi kuma wani lokaci wani kuma ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce: "Ya Rasulullahi, ina azumi, zan iya sumbatar matata?" Ya kalle shi ya ce: "Ba za ka sumbata ba." Me ya hana wancan, me ya sa wancan zai yi sumbata? Dai sumbata ne. Ashe akwai bambanci. Wancan dattijo ne, tsoho ne, bai da sha'awa tare da shi. Wannan kuma saurayi ne dan ba ne bakwai. Idan aka yi sumbatan nan, ƙarshe wani abu zai biyo baya. Shi ko wancan ya yi sumbatan kawai yayi ne don ya daɗa mata rai, ta ɗauka dai lalle dai har yanzu dai ana nan, akwai soyayya, akwai ƙauna. Yan uwa masu albarka, batu akan da'awa ya zama wajibi. Saboda haka mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun haɗa ƙarfi da ƙarfe. Yanzu in ba a manta ba, kamar makonni 2 ko 3, Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya keta wani abu wanda yake ya keta al'ada bisa ga abin da ba a saba ba. A ga babban malami, bijimin malami mashahuri, ya tashi ya shiga ƙauyuka inda za a tafi da ƙafa, ya je da'awa a wurin. So dole ne mu zama mun raba da'awan mu, kar mu zo mu taru a cikin gari, a cikin birni mu ta yi, amma ƙauyuka kuma ana zaizaye mu. Na ƙauyukan nan suna su zo birni. So wajibi ne mu tashi mu ilmantar da mutanen nan, domin in ba ilmantar da su ba, bala'in da zai zo zai mamaye kowa da kowa. In ba ku manta ba, yan uwa masu albarka, a da fa fashi ake yi, a tare mota, a tare ku, har ma 'yan kasuwa sukan ce bari mu riƙe 3,000, 4,000, 5,000, 20,000, Saboda masu fashi in sun tare a ɗauka a basu. To yanzu fa in sun tare ka, ba ruwansu da tambayan ka kuɗi, kai ne kuɗin. Kai za a ɗauka su kujin da guda a tafi da kai, a ce gashi abin da za a bayar, kuma a bayar, ku bayar, kuma ana zagin ku, ba godewa. Me ya jawo wannan? Jahilci. Lallai akwai wanda suke tijara da su, amma dai asalin tijara ma a yi amfani da kai, ai jahilci ke jawowa. To dole ne mu koma sosai, a yi ƙoƙari mu ceci 'yan uwanmu, mu fidda su daga cikin wannan hali. Da ana yi a jeji, aka zo ƙauyuka, to yanzu an fara zuwa cikin gari, ana ɗauki ɗaiɗai, har zo gidan mutum a ɗauki mutum a tafi da shi. Babu hanyar da za a iya gyara waɗannan bayan Allah sai da hanyar karantar da su ilimi na addini tantagarya. Da haka muna kira ga dukkan 'yan uwa masu da'awa su ɗauki wannan salo ɗin, kuma mu ji tsoron Allah, kar mu je mu ɗauki rikice-rikicen da ke cikin gari na wane ɗan kaza ne, wane ɗan kaza ne, wane ɗan kaza ne, mu kai musu. Ku ƙyale su, ba su iya alwala ba, ba su iya tsarki ba, ba su iya sallah ba, ba sa wankan janaba, ba abin da suka sani. Abin da suka sani kawai sunansu Muhammadu, Musa, Isa, Haruna, shikenan kawai. Amma duk ibada ba sani ba. To wanda bai iya ibada ba, yaushe za ka yi mishi cewa kaza ya fi, kaza ya fi, kaza ya fi? Mu tsaya a karantar da su littattafanmu, ƙananan littattafanmu na Malikiya, ƙananan littattafan kai Ahalari muka ɗauka kawai, wallahi dukkan tarbiyyar da ke ciki, ka karanta muƙaddima Ahalari ka gama abin mamaki. Kaga mu da kanmu nan ba ma bin abin da ke cikin muƙaddima Ahalari. In ka koya musu wannan, ka koya musu tarbiyya, sannan ka koya musu tsarki, ka koya musu alwala, ka koya musu sallah, su riƙe la ilaha illallah, sannan su san duk jinin mutum ɗaya idan ka kashe a duniya, musulmi ka kashe shi, Allah maɗaukin sarki ya alƙawarin zaka dawwama a cikin wuta har abada. Idan mutum ya ji tsoron wannan, ba zai aikata haka ba. Saboda haka, 'yan uwa masu albarka, wannan su ne abin da ya kamata mu haɗu mu yi. Kuma wannan da'awan babu wane ɗan kaza ne, wane ɗan kaza, kowa ya zo. Amma ga sharaɗinmu shine mu tsaya a kan littattafan da magabatanmu suka tsaya a kai. Shikenan kawai, ba za a samu rikici ba. In ka go ka koyar da Ahalari, ka koyar da Ishmawi, ka koyar da Iziya, a ina za a samu rikici? Ba za inda za a samu rikici. So kar a zo a kawo wasu abubuwa daban, mu tsaya a littafan su san ibadarsu. Allah ya saka da alkhairi. Al'umma da dama sun ba da taimako, kuma muna nan muna kira. Jiya ina tare da Dr. Ahmad, yana cewa, ina ji yana cewa dan Allah ji a karo. Na gaya mishi mun tara Ahalari a nan sun kai kusan 400 ko biyar. Ya dariya ce, "Liman, ai wannan kaɗan ne." Ina tsaye ce a je a so guda 6,000, 6,000, da Ahalari da Bagadadiya. Na ce akwai kuɗi a hannuna da bayan Allah suka jejjeho cikin account ɗin wannan program ɗin. Ya ce a fito da su a je a saya, duk a so littafai da su. Saboda haka muna kira ga al'umma, kowa ya ba da nashi gudunmawar yadda zai iya, na shawara ne, na addu'a ne, na taimakawa ne, duk abin da za ka yi ka yi. Daga ƙarshe muna ƙarƙarewa da addu'a ga bawan Allah wanda ya gina mana waɗannan azuzuwa guda shida, Honorable Ismaila Suleiman, wanda ya gina an gama jiya sun man hannun oba. Shi man ba shi da lafiya, shi sa ban aika ya zo don ya zo a karɓa tare da shi ba. Azuzuwa guda shida waɗanda suka kasance manya-manya, kuma suna da komai da komai, an sa fankoki, an sa fitilu, an sa alluna manya-manya, sa'annan kuma an so sabon janareto an kawo mana. Abin da ya rage kawai a cikin wannan wuri shine, abin da ya rage a cikin wannan wuri shine babu kujeru, ba karatu kujera, babu wurin zama na malamai. Dole sai mun gina wurin zama na malamai da kuma wurin zama na shugaban makaranta. Babu makewayi. Malam, koya aka yi magana ana ɗaukan hankali na, ku dinga ishara mana. Babu makewayi, ba dama ka sa mutum 10, 20 kuma ba inda za su kewaya. Sa'an nan wurin ya yi laka da yawa, in damuna ta zo ƙazanta zai yi. Dole za mu samu a sa interlock ɗin na cikin masallaci, sannan a sa fitilu ya haska wurin.
Alhamdulillah, ya mana alkawarin za a kawo kwamfutoci wanda za a yi amfani da wurin insha Allah ta'ala yadda ya kamata. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, shi da duk wanda suka taimaka da shawarwari da wanda suka taimaka aka yi a wurin, a wannan wuri. Muna roƙon Allah ya saka kowa da alkhairi. Da ƙarshe muna addu'a ga 'yan uwanmu da suka rasu. Akwai babban malaminmu da ya rasu jiya, Sheikh Ibrahim Ricifa, Allah gafarta masa. Na zo dai na samu akwai mahaifiyar barista, wani ɗan uwa da muke ibada da shi a nan, kuma duk wani aikin Allah zaka ga tare da shi ake yi. Shi ma mahaifiyar shi jiya ta rasu. Akwai mutane da dama da na ji na zo na samu Malam Nasiru yana faɗan su, Allah gafarta musu. Marasa lafiya kuma ga jagoranmu, ciyaman na wannan masallaci, alhamdulillah na ga ya lallaba ya samu ya fito. Ya kwanta asibiti sosai, abin tausayi, ya sha wahala ƙwarai da gaske, amma Allah ya bashi lafiya. Allah ya ƙara maka lafiya. Wan birnin Gwari, alhamdulillahi, yanzu har zuwa karatu yake yi, amma har yanzu akwai ɗan shaura. Ga shugabanmu hakimi wanda ya kasance tintini bai da lafiya, amma yana lallaba duk juma'a haka zai lallaba ya taso ya zo. Baba sarkin mota, yau juma'a ta uku kenan, ga wurin zamansa nan, bai zo ba, ba iya zuwa, da shi da tsohon alkali da suke zama a wurin tare, dukansu ba su da lafiya. Muna roƙon ya zo? Ok, alhamdulillah, ya samu sauƙi, alhamdulillah. To Allah ya amsa addu'a, Allah ya ƙara amsa mana addu'o'inmu, Allah ya gafarta wa waɗanda suka mutu, Allah kuma ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ba mu ikon taimaka wannan addini namu duk ta hanyoyin da za mu bi, Allah ya taimaka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kaman Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. هذه الخيرية لهذه الأمة، فالله سبحانه وتعالى اختار لها نبيا، وهو نبي هذه الأمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وهو أفضل الأنبياء وخير الرسل، فأمته خير أمة أخرجت للناس. والخيرية لا تتم إلا بأمرين، وهو الأمر بالمعروف إذا ظهر تركه، والنهي عن المنكر إذا ظهر فعله. فلفظ الخيرية جاءت في القرآن الكريم، جاء في القرآن الكريم في غير ما آية. قال سبحانه وتعالى: وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وقال عز من قائل: فمن تطوع خيرا فهو خير له. وقال سبحانه وتعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. يقول سبحانه وتعالى: يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. عباد الله، فهذه الخيرية تكمن في عبادة الله، وخير عبادة هو إخراج الناس من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، هو تعليم الناس التوحيد، هو تعليم الناس الدين الصحيح، هو تعليم الناس كيفية الصلاة. نعم، يقول عليه الصلاة والسلام: ألا أخبركم بخير الناس وشر الناس؟ إن من خير الناس رجلا عمل في سبيل الله على ظهر فرسه أو على ظهر بعيره أو على قدميه حتى يأتيه الموت، وإن من شر الناس رجلا فاجرا جريئا يقرأ كتاب الله لا يرعوي إلى شيء منه. أيها المسلمون عباد الله، إن الأعمال الخير والتي يسير بها المسلم من خيار عباد الله كثيرة، فمن جمعها فقد جمع الخير كله، ومن تحلى ببعضها فقد جمع من الخير بقدر ما عمل وتحلى به. يقول سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم علمه الله سبحانه وتعالى كيف يدعو على بصيرة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. عباد الله، إن الدعاة إلى الله هم غير الدعاة إلى أنفسهم، وهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الداعي لأول. قال الله سبحانه وتعالى: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. ويقول عز من قائل: وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
هذا رسول الله وهذه دعوته، دعوة الرسل من قبله. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وهكذا جميع الرسل. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أن ذكر عددا من الأنبياء فجمعهم فقال: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. فالرسل دعاة إلى الله لا دعاة إلى أنفسهم. فالرسل خرجوا لدعوة في سبيل الله وما جلسوا في مكان واحد، وقد اختارهم الله لحمل دعوته وتبليغها للناس. وهكذا نحن لا بد أن نقوم بأعمال الرسل. إن الأمة أيها المسلمون شريكة للرسل في تبليغ الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، وكل على طاقته وعلى نطاقه. وإن الآيات التي تأمر الرسول صلى الله عليه وسلم بالدعوة إلى الله وهي تأمر جميع المسلمين كثير، تأمر جميع المسلمين للدعوة إلى الله. اسمع ماذا قال الله سبحانه وتعالى مرة ثانية: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. عباد الله، هؤلاء إخوانكم في الأرياف وفي القرى لا يعرفون شيئا عن دينهم ولا يتلذذون بشيء من متاع الدنيا. ينبغي للدعاة أن يقسموا دعوتهم إلى أهل الأمصار وأهل البادية والأرياف. نحن اليوم في أمس الحاجة إلى التعاون والتكامل من جميع الجوانب، وممن يبذل نفسه وعلمه وماله، وهناك من يبذل ماله وعقله، ومن الناس من يقدم نفسه. وأين أهل الدثور؟ هذا مجالكم. يقول الصحابة رضوان الله عليهم: ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي. أين أنتم؟ والله سبحانه وتعالى يقول: وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. عباد الله، إن الله أمركم بشيء فبدأ بنفسه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك العفو، اللهم إنا نسألك العفو، اللهم إنا نسألك العفو. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم فرج هم المهمومين ونفس الكرب عن المكروبين وقض الدين عن المدينين. اللهم إنا نسألك أن تقضي حوائجنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان يزدكم وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.